Sharing is caring for someone else. Sharing is caring for someone else. Giving some.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo da mu tattauna akan yadda mutum zai iya hana a gan shi online ko kuma yadda zai hana a gan shi a ga last seen ɗin shi. A da farko dai, normally mun san da cewa a saman nan ko yaushe muna da wasu ɗigagga guda uku da za mu iya hawa sama mu ga settings ɗinmu. Idan muka shiga cikin ɗigaggan nan guda uku, za mu dawo a ƙasa, ga settings nan. A bayan ka shiga cikin settings, za ka dawo na biyu. Idan kana amfani da normal WhatsApp na farko, ni kuma ina amfani da business WhatsApp, ga gashi number 2, account. Za ka shiga cikin account. Bayan ka shiga cikin account, na farko ga privacy nan, na biyu kuma security da two step verification da sauransu, amma na farkon za ka shiga. Za ka shiga cikin privacy. Bayan ka shiga cikin privacy, number one gashi na last seen and online. Yadda za ka yi control in last seen online ɗinka, shi na farko za ka shiga ciki. Bayan ka shiga ciki, ka ganawa ina my contact, gashi na farko, everyone can see me online, ko everyone can see my last seen. Na biyu kuma my contact can see my last seen. Na uku kuma my contact except somebody. Na hudu kuma nobody. Idan ina so sai mai da shi nobody. Yanzu shi kenan, babu wanda zai ƙara ganin na lokacin da na hau ko lokacin da na sauka. Babu wanda zai ƙara ganin last seen ɗina, ma'ana rubutun da ake yi ƙasan status ɗin mutum cewa ya hau minti 30 ko minti 10 ko minti 3 da saukan shi, wannan ba wanda zai ƙara ganin shi. Na biyu kuma gashi nan, who can see when I am online, wa zai ga lokacin nake online. Lokacin shi ma za ka sa, in ka ga dama za ka sa shi a everyone kamar yadda yake na farko, everyone. Idan haka na za ka sa shi same as last seen, shi ma za ka bashe shi kamar yadda last seen yake, ma'ana kenan nobody, kowa ba zai gani ba. Wannan ka riga ka canza su kenan. Daga yanzu babu wanda zai ga ka online, sannan kuma babu wanda zai ga lokacin da ka hau ko ka sauka. Da fatan Ubangiji Allah ya samu dace.